Ba mamansa ta rame, mamansa ta tsuke yadda ka san tsumma, ga tsufa ga ruwa, ya za ka ga tsumma zai koma? Ba zai matse ba? Sai ce to, tun yana ɗaukan maman ya yi mata wanka, ya ɗauki maman ya sa mata zani, ya ɗauki maman ya goya ta, in ta yi bayan gida ya wanke mata, har sai da ta kai ma yana ɗaukan maman a wani jaka ya rataya shi a baya, duk inda ya je za a ba shi abinci, yana gutsura sai ya ruga mata loma. Idan rana ya fito, saboda tsufa sai zai shanye maman, sai ta sha rana, ta sha rana, sannan ya ɗauke ta. Sai ran da ta zo rasuwa, ran da maman ta zo rasuwa, sai ta ce a baya zida, sai ce mama ina jin kishi, kawo min ruwa in sha. Tana kwance a kan gado, ya gama isha ne ya shigo ya zo ya duba ta, sai ya ganta ya ga yadda take, sannan ya je ya kwanta. Sai ta ce ina jin kishin ruwa, kawo min ruwa. Kuma lokacin ana tsananin hunturu na sanyi, ba sai je ɗibo ruwa ba a ƙwarya, sai ya kawo mata. Da ya kawo mata, yana kawo mata, maman ta fara bacci. Bai so ya tashe ta, bai so ya koma, kada ta tashi ta ce ina ruwan. Sai ya tsaya kamar haka, sai riƙe ruwan haka a hannu. Yana tsaye bai tashi maman ba, matan ba ta tashi ba, sai da ladan ya ce as-salatu khairun minan nawm. Kawai sai maman ta buɗe ido. Tana buɗe ido kawai sai ta ga ɗanta Abu Yazid al-Bustami yana tsaye ya riƙe ruwa. Sai ta ce Abu Yazid, ta ce, ya ce mama, na kanka da ƙwaryar ruwa. Ita ta manta saboda tsuwa. Tun yaushe kake nan? Ya ce mama tun sanda kika ce in kawo maki ruwa. Ta ce tun jiya. Ya ce nake tsaye in kin tashi in baki, baki farka ba. Sai ashe sanyi ya sa fatan hannun shi ya ɗaye. Uwan na karɓan ƙwaryan, shi kuma fatan hannun shi na ɗayewa, jini na zuba. Sai uwan ta kalle shi, jinin ɗaya yana sauka, ba sai jinin da ta je karɓa, sai jinin ya ɗiga ba. Sai ta ce ɗaga ni. Sai ya ɗaga uwa, yana ɗaga ta sai ta ce ina ne gabas? Sai ya ce gashi. Ta ce juya ne gabas. Yana juya ta gabas, ta ce Allah ga ɗana nan, ni duk abin da ake nema na yadda Allah na yadda da shi, kai ma ka yadda da shi. Na kawai albarkan ku, albarkan ku. Kowa ya zo ya gaishe shi sai ya je hadaya, kowa ya gaishe shi sai ya je hadaya. Shi dai shehu ya zauna kawai dai kai ya ce Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Haka ake ta mashi. Sai aka ga yayi haka, ya daga kai, ashe Allah na magana da shi ne. In ba ka da kunni ba za ka ji maganan wanda ake jin maganan. So ka ji maganan shi zai halittar maka kunni, amma mu fatan kunni muke da shi. Eh, ba dan kawai. Sai na murmushi shi aka yi, aka yi. Da aka ce shau, me ka kai kan ka sama ka daura huska, yanzu ka dawo kuma kana murmushi? Sai ce ni da Ubangiji ne muke magana. Ni da Ubangiji ne muke magana. Maganan me? Sai ce mutane sun kewaye ni, ana neman albarka, shine Ubangiji ya mun magana. Sai ce kaga Abu Yazid al-Bustami, mutane na kawo hannu su gaisa da kai, mutane na sha na baka kuɗi, kowa yana Allah ya ba mu albarkanka, Allah ya ba mu albarkanka. Ba su san aibinka da na rufe ba, da zan tona maka asirinka ɗaya tsakaninka da ni, wallahi ba mutum ɗaya da zai kalle ka. Da Abu Yazid al-Bustami ya ce haka yake ya Allah, amma Allah ka yi izini ina da magana. Sai Allah ya ce yi magana ka. Yanzu in baka isa ba, ko sarkin garin nan ne aka ce ka je ka yi magana da gaban shi, in baka isa ba za ka yi? Ka ci abin da ba a faɗa, balle Allah.